Wanda bai yarda da waɗannan bayanan akan Cristiano Ronaldo ba, to ya ɗaukaka ƙara, in ji masoyin Ronaldo.
Jarumi, gwarzo kuma tauraron ƙwallon ƙafa a duniya, wato Cristiano Ronaldo, ya cika shekara 40 a farkon watan Fabrairun nan. An yi bukukuwa daban-daban inda aka gina wani gunkinsa a farfajiyar Times Square a birnin New York na Amurka. Cristiano ya kafa tarihi kala-kala a bajinta da ƙwazo da juriya da cin ƙwallaye, inda ya amsa sunansa na ɗan wasan motsa jiki da ya fi kowanne kafa tarihi. Duk da akwai masu tababa akan matsayinsa na ɗan ƙwallo da ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin tamola, wato GOAT, inda wasu ke fifita Messi ko Pele ko Maradona. Kuma menene dai, Cristiano Ronaldo ya yi fice a ɓangarori da dama a harkan ƙwallo da ba a taɓa samu wanda ya yi ba. Ga abubuwa uku da suka sa ake kiran Cristiano Ronaldo da greatest of all time. Cin ƙwallo da kai da ƙafa. Cristiano Ronaldo ya je makarantar koyon ƙwallo ta Sporting CP Academy a ƙasar da aka haife shi, wato Portugal. Sannan ya fara bugawa ƙungiyar wasa a Agustan 2002. Sannan ya fara bugawa tawagar Portugal a shekarar 2003. Mai aiki kamar injin da baya gajiya. Cristiano Ronaldo ya ci zunzurutun ƙwallaye sama da 920 zuwa yanzu. Ya lashe kofuna a ƙungiyoyi da kuma kyautan bajinta ta Ballon d'Or har sau biyar. A Real Madrid shi ke da kambin wanda ya fi cin ƙwallaye a tarihin ƙungiyar da ƙwallo 450 a wasa 438. A Manchester United ƙwallo 145 a wasa 346. A Juventus ƙwallo 101 a wasa 134. A Portugal ƙwallo 135 a wasa 217. A Al Nassr ƙwallo 88 a wasa 96. A yayin da ya kama hanyar zama ɗan wasa da ya ci ƙwallaye 1000, duk da ya kai shekaru 40, yana iya cin ƙwallo da ƙafar dama da ta hagu da kuma goshinsa. Baya ga gwanintarsa da ƙwarewarsa, Cristiano mutum ne mai zaƙuwa da takurawa kansa don ganin yayi zarra, wanda ya sa baya gajiya da cin ƙwallo. Abu na biyu kuma, jajircewa da kula da lafiya. Tabbas an samu 'yan wasa da suka fi Cristiano iya taka leda, amma ba a taɓa samu wanda ya kai shi jajircewa ba wajen inganta kuzarinsa da motsa jiki da kuma yin atisaye. 'Yan wasa da dama da suka yi ƙungiya ɗaya da shi sun sha ba da shaidar cewa Ronaldo ne ke riga kowa zuwa wajen atisaye da mukumukun safiya, kuma shi ake tafiya a bari yana tsinka jini. Gwarzon ɗan wasan Manchester United Ryan Giggs ya taɓa cewa Cristiano na kula da lafiyarsa kuma yana cin abinci da ya dace, yana yin hutu da aiki don rayuwarsa ta ƙwallo, kuma shi ne ɗan ƙwallo mafi ƙwarewa da na taɓa wasa tare da shi, a cewarsa. Kocin Real Madrid wanda ya taɓa horar da Cristiano, Carlo Ancelotti, ya yaba wa Cristiano saboda ƙoƙarinsa na ganin ya kere kowa a koda yaushe. Ancelotti ya faɗa a wata hira da Daily Mail cewa, "Mukan dawo daga wasa a waje ko da wajen ƙarfe 3 na dare ne, amma Cristiano ne kaɗai ɗan wasan da ba zai zarce gida ba sai ya je filin wasa ya yi wanka da ruwan kankara don ya murmure da kyau." Ronaldo ya kauce wa samun babban rauni ko tafiya doguwar jinya a shekaru 23 da yake buga ƙwallo a ajin ƙwararru. Abu na uku kuma, tasirin lakabin Ronaldo CR7 a kasuwa. Baya ga yin zarra a fagen tamola, Cristiano Ronaldo ya yi suna wajen kyan jiki da halitta. Dan wasan Juventus Douglas Costa ya taɓa faɗawa shafin Esporte Interativo cewa da zuwan Cristiano cikin Juventus, yawan kitse a jikin 'yan wasanmu ya ragu sosai. Zaka ga Ronaldo ba riga, jikinsa a murmurɗe gwanin ban sha'awa, wanda ya sa kowa na son jikinsa ya zama irin na Ronaldo. A duniyar ƙwallo, shi abin koyi ne ga matasa irin su Kylian Mbappe da Erling Haaland, wanda ya ce Cristiano ne dalilinsa na fara ƙwallo. A wajen filin wasa ma, Cristiano Ronaldo yana da tasiri, inda sunansa da hotonsa da saƙonsa ya zama wata hajja da ake kiran kasuwa da ita, saboda tashe da tagomashi da yake da shi a talabijin, intanet, shafukan sada zumunta, allunan talla da tambarin kayayyakin sayarwa. A Instagram, Cristiano shine wanda aka fi bi da mabiya miliyan 649. A YouTube kuma ya tara mabiya miliyan 73 a watanni 7 kacal. Hatta salon murnar cin ƙwallonsa ya zama abin koyi a wajen al'ummar duniya. A yanzu dai Cristiano ba shi da niyyar ritaya daga ƙwallo nan kusa, saboda yana da burin buga wasa tare da ɗansa mai suna Cristiano Junior da kuma fatan sake wakiltar ƙasarsa a gasar ƙwallon ƙafa ta duniya da za a yi a shekarar 2026. Duk da zuwa yanzu bai sabunta kwantiraginsa da Al Nassr ba, wanda za ta ƙare a ƙarshen kakar 2024 zuwa 2025. Akwai raɗe-raɗin kulob ɗin zai gabatar masa da sabon tsari da zai karɓi zunzurutun kuɗi har dala 568,000 duk rana. Ko ma yaushe ya ajiye boot, Ronaldo zai bar tarihi da za a daɗe ba a manta da shi ba a duniya.
A duk waɗannan yabon da aka yi wa Cristiano Ronaldo, wanne kuke ganin bai cancanta da shi ba? Ku biyo ni a bidiyo na gaba don jin wane ne Cristiano Ronaldo sannan wane ne Messi.